Masu kallonmu da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Muna tare da Malam Umar Abdullahi Sade, inda muke zakulo fa'idoji da alkhairai da ke cikin kissar Annabi Ibrahim alaihi salatu wa atammu taslim. Idan ba ku manta ba, kafin mu je hutun rabin lokaci na jefa tambaya ga Malam Sade, nake tambaye shi. Shiriya a hannun Allah take, domin a kullum muna karantawa a cikin sallolinmu muna cewa ihdina siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu tafarki wanda yake madaidaici.
Na'am.
Sai kuma gashi Annabi Ibrahim yana cewa fattabi'ni ahdika siratan sawiya, idan ka bi ni zan shiryar da kai. To yaya al'amarin shiriya take? Shin shiriyar nan ta rabu gida biyu ne, akwai ta annabawa akwai ta Allah, ko koya al'amarin yake? Za mu ji amsan wannan tambaya ga Malam Umar Abdullahi Sade, gare ka.
To, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda muka fara bayani a baya, annabawan Allah maɗaukakin sarki, Ubangiji ta'ala shine ya aiko su.
Na'am.
Kuma shiriya da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yake nufi a nan tana nufin shiriya zuwa ga hanyar Allah.
Na'am. Na'am.
Ma'ana shi wanda shi annabi da zai kira mutanensa zuwa ga su yi da'a, su masa da'a, to idan sun masa da'a sun yi da'a ne wa Allah.
Na'am. Na'am.
Kuma hanyar da yake kanta da tafarkin da yake kai tafarki ne na Allah maɗaukakin sarki.
Na'am.
Shi yasa malamai suke cewa to shiriyan ai ta kasu kashi biyu kenan idan mun duba haka.
Na'am.
Akwai shiriya irin na nasiha,
Na'am.
hidayatu irshadin wa taujihin, shine shiriya irin na nasiha da kuma kwadaitarwa da nuna mutane da ɗora mutane akan hanya.
Na'am. Na'am. Na'am, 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 na'am.
To wannan shine abin da yake nufi anan.
Na'am.
Ku zo zan ɗora ku akan hanyar Allah.
Allahu akbar.
Shine ai da ya ce sawiya madaidaiciya, ai yana nufin hanyar Allah.
Na'am.
Don haka ku zo zan ɗora ku akan hanyar Allah, saboda abin da nake kai tabbas gaskiya ne, dan hanya ce ta Ubangiji ta'ala.
Na'am.
Wannan shine kalan shiriya na farko.
Na'am.
Wannan shine irin shiriyar da aka ce za Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana yi wa mutanen sa, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Amma kuma bai Ubangiji ta'ala bai tsaya a haka ba, sai ya ce siratillah.
Na'am. Wato shine bambancin.
Ya fassara.
Eh.
Kaga wannan hanyar ba wai hanya ce ta wani ba dan adam.
Na'am.
Dukkanin annabawa ba ana musu da'a ne saboda su zatin su ba, ana musu da'a ne saboda su annabawan Allah ne.
Na'am.
Don haka dukkan wani mai da'awa ma ana masa da'a ne saboda da'arsa wa Allah.
Na'am.
Ba wai ana masa da'a ne saboda shi zatinsa ba, saboda shi karan kansa.
Shi karan kanshi ba. Allahu akbar.
Wannan shine abin da ya kamata masu biyayya su fahimta.
Su fahimta. Allahu akbar.
Duk lokacin da mai da'awa ya saba wa hanyar Allah, to tabbas ya saba wa shiriyar da ya kamata a ce ita ce shiriyar da zai shiryar da mutane zuwa gare ta.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda haka a wannan lokacin sai su masa nasiha, saboda shi ya fi su sanin muhimmancin nasiha. Sai su masa nasiha su fahimtar da shi.
Allahu akbar.
Idan bai gane ba, to ba za a masa da'a ba a cikin wannan.
Ƙwarai gaske. Tunda saban Allah ne ya
Eh, zai iya yiwa a masa da'a a cikin wani al'amarin daban, amma a cikin wannan ba za a masa da'a ba, sai a gwada masa cewa kuskure ne.
Na'am, na'am. Na'am.
Don haka wannan shine kalan shiriya na farko. Kalan shiriya na biyu shine hidayatu tawfiqin, shiriya wanda yake na datarwa zuwa ga hanya.
Allahu akbar.
In alaika illa albalagh, haka Allah madaukin sarki ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai annabi a matsayinka na annabi mai isarwa ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Walaqad wassalna lahumul qawla, mu muna isar musu da hanyar da maganar, la'allahum yatadhakkarun.
Na'am. Allahu akbar.
Ka gani, ko da za su shirya su hankalta su bi hanyar. Don haka mai da'awa shi abin da yake yi shine ƙoƙarin addu'a da ɗora mutane zuwa ga hanya madaidaiciya, amma wanda zai datar da su da wanda ake roƙonsa da'iman ana cewa ihdinas siratal mustaqim shine Allah madaukakin sarki shi kadai.
Na'am. Allahu akbar. Allah ka shirya.
Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce a wata ayar innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha.
Na'am.
Lalle baka shiryar da wanda kake so ka zaba, da zaba ne da sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zabi Abu Talib ya sa shi a cikin musulunci.
Ƙwarai.
Amma irin wannan nasiha kan ya riga yayi iya nasa, shiriya da ta rage ita ce shiriyar Allah madaukakin sarki.
Allahu akbar.
Wannan shine a taƙaice.
To Allah ka shirya da mu.
Na'am.
Yan uwa masu kallon da sauraron mu, na san ba ku manta ba muna cikin kisar Annabi Ibrahim alaihi salatu wa atammu taslim. Bayani ya koro mu saboda irin tattaunawan da Annabi Ibrahim yayi da ainihin mahaifinsa, a inda muka ji irin jawabai da kalmomi daɗaɗa wanda Annabi Ibrahim ya amfani da su don ko mahaifin shi zai dawo akan hanya. Allah gafarta Malam Umar.
Na'am.
Annabi Ibrahim alaihi salatu wa atammu taslim cikin jawabin shi yana cewa ya abati la ta'budu shaitan inna shaitana kana lirrahmani asiya. Ya ce ma baban shi kada ya bauta ma shaiɗan. Alhali kuma a baya ka gaya mana Annabi Ibrahim ya tarar da mutanen shi ne sun kasu gida biyu wajen bautan wani Allah.
Na'am.
Suna bauta ma gumaka, wasu kuma suna bauta ma ainihin taurari.
Taurari.
To amma kuma nan sai ya ce kar ya bauta ma shaiɗan.
Na'am.
To wani ƙarin haske za ka yi mana anan?
Malam Shu'aib, kafin ƙara mana haske akan wannan, me zai hana mu yi waiwaye?
Na'am. Na'am.
Waiwaye adon tafiya ko? Me zai hana mu waiwayo?
Eh, haka yake.
Me ya sa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya fara kiran babansa kafin ya je wurin mutanensa ma?
Da kira ma wani. Eh, to wannan yana da kyau.
Tunda yanzu aka ce sun kasu kashi biyu.
Eh, haka ne.
Ga abin da ya faɗa cewa da shi da mahaifinsa da mutanensa suna cikin ɓata mabayyaniya. To me yasa sai ya fara da babansa? Wannan yana nuna muhimmancin farawa da na kusa.
Allahu akbar.
Ka fara da kanka tukunna, ka gyara kanka. Ko ka fara kula da gyara kanka.
Kai karan kanka mai wa'azi.
Idan an duba matakin da'awa ko matakin gyara kai, to wanda mataki na farko shine ka fara gyaran kanka.
Na'am.
Ka duba dukkan abin da ranka yake cikin, duk abin da ke cikin ranka na kuskure da na kurakure ka gyara.
Allahu akbar.
Su kuma daman Allah maɗaukin sarki takaffala bi hifdhihim wa irshadihim wa tawjihihim ta hanyar wahayi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Dan haka su gyararru ne, su annabawan Allah.
Allahu akbar. Su annabawa kenan.
To yanzu sai rage mai mataki na biyu. Mataki na biyu shine su gyara waɗanda suke tare da su.
Na'am.
Sai ya fara da babansa.
Allahu akbar.
Wannan yake nuna muhimmancin farawa daga gida. Ka fara da kanka, ibda bi nafsika thumma biman ta'ul.
Allahu akbar.
Ka fara da kanka sai wanda kake iyalanka.
Na'am.
Allah maɗaukin sarki ya ce wa anzir ashirataka al-aqrabin.
Na'am.
Ka gargaɗi danginka na kurkusa, waɗanda suka fi kusa.
Allahu akbar.
Ai kusan wani kusan yafi wani kusa, wani yafi wani.
Wani kusan ya fi wani kusan. Ƙwaran gaske.
Idan a cikin gidanku ne to akwai ɗakinku, ko?
Ƙwaran gaske.
Sannan idan a gida, idan a anguwa ne akwai gidanku, idan a gari ne akwai anguwarku, idan a ƙasa ce akwai garinku, sannan a duniyar gaba ɗaya kuma akwai ƙasarku.
Ƙwaran gaske. Allahu akbar.
Don haka mataki-mataki kaman zagaye ne.
Allahu akbar.
Ka fara da farko tukunna, gyaran gida.
Ha.
Allah maɗaukin sarki ya ce ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara.
Allahu akbar.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku kiyaye kawunanku farko.
Na'am.
Kaga mataki na farko ko? Sannan kuma ku kiyaye iyalanku. Sai aka ambace su tare, anfusakum wa ahlikum, da ku da iyalanku ku kiyaye su daga wuta. Wa quduha an-nas wal hijara. Dan haka kaga wannan yana nuna muhimmancin farawa daga gida. Kuma haka annabawan Allah suke yi, zaka samu duk abin da suka samu na alkhairi gida suke farawa.
Gida suke farawa.
Yaya zaka yadda da waje kana haska waje ka zama kamar fitilla, kana kona cikin gida, kana kona kanka?
To algata malam, wannan bayanin naka fa yana so ya zama tsumagiyar kan hanya.
To.
Domin tsakani da Allah, wasu malamai sun fada cikin wannan hatsarin da mu almajirai.
Na'am.
Bari mu fara da malamai. So da yawa kakan ga wasu malamai suna ƙoƙarin da'awa ƙasa ƙasa, gari gari.
Na'am.
Sai ka ji malami ya yi a wata cikin kwana 30, kwana 20 baya gidan shi. Kaga aikin alkhairi ne wannan.
Aikin alkhairi ne.
Baya wancan garin, baya wancan garin, ana wa'azin ƙasa, ana wa'azin mako. Kaga wannan aiki ne na alkhairi.
Haka ne.
To amma kuma gaskiyan magana ana samun sakaci wajen tarbiyya zaman gida.
Haka ne.
Gabanin ka ƙara haske akan wannan. Abu na biyu, mu almajirai. So da yawa kakan ga wasu cikin mu almajirai, Allah maɗaukin sarki mana arziki, mun fita ƙasan mu yin karatu. Ko mun tafi Sudan, ko mun tafi Saudiya, ko mun tafi Masara, ko wata ƙasa.
Sauransu.
Sai ga mutum idan ya je ya ji daɗin ƙasa can, ga lemu, ga ayaba, ga AC, babu ɗauke wuta, sai ya zaman shi.
Na'am. Na'am.
To ban san ƙarin hasken da za ka yi ba, tunda ka yi maganar wa'azi ga gida.
Ga gida.
Ɓangaren malamai da ɓangaren mu Na'am.
Ta ɓangaren ɗalibai, almajirai.
Na'am.
To malamai dai tukun na farko, tunda su dama sun wuce wani mataki.
Na'am.
Su ji tsoron Allah su duba waɗannan nasoshin, dan yanzu ba wani aya, ba wata aya ko hadisi da zan karanta musu.
Gaskiya ne.
Su ne malamanmu.
Gaskiya ne.
Abin da ya kamata su kula shine su kula da yanayin yadda annabawan Allah madaukakin sarki suka yi.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya fara tara iyalansa ya gaya musu, ya ce to ni fa na zo muku da gargaɗi ne, ni zan fara daga cikin ku, wane ne zai mini da'a? Ya fara tara iyalansa bayan sun ci abinci.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To haka annabawan Allah madaukakin sarki suka yi. Wai kar mutum ya zama kamar inuwan giginya ko kuma kamar fitila, na nesa ne yake shan inuwar saboda tsayinsa.
Wato na nesa ka
Shi babban malami ne, saboda haka yanzu 'yan gidansa shi baya da lokacinsu.
Subhanallah.
Wannan kuskure ne.
Duk girman malami da malintansa bai kai annabi ba.
Mm. A wane mutum?
Wane mutum?
Wane mutum?
Don haka annabawan Allah sun kasance suna kula da gida.
Allah.
Ka zauna ka yi munazara da babanka, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, cikin hikima da girmamawa.
Ibrahim cikin hikima da girmamawa da mutuntawa. Mm.
Zauna ka yi hikima, ka nan ka tattauna da mahaifiya, nuna mata kurakurai cikin hikima na tauhidi da kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki da kurakuran da take kansu, ƙoƙarin gyara tauhidinta, sannan koya musu sallah, koya musu azumi, koya musu hukunce hukuncen zakka.
Allahu. Allahu. Mm.
Kar ya zama mutum kullum abin da yake kai yana ta karantar da waje. Kal'isu fil baida'i yaqtulu hazzama wal ma'u fawqa zuhuriha mahmulu.
Mm. Mahmulu.
Ga wai kamar raƙumi ne, ga ruwa a bayanta yana ta tafiya a sahara, tana ta tafiya a sahara, an ɗora mata, amma kuma kishi yana nema ya kashe ta.
Mm. Kuma kishi yana nema kashe. Mm-mm.
Kaga mutumin da gidansa suka rayu a cikin jahilci kan ai duk ɗaya suke.
Gaskiya. Kuma wannan gaskiya waƙi yana nuna haka. Domin za ga ‘ya'yansu ba har ana cewa ɗan malam.
Da yawa sai ka samu malamai yaransu kuma ba su yi karatun addini ba, ya ƙi halin malam, wanda kuma wannan mummunan abu ne tsakani da Allah.
Allah ka tsare.
Bai kamata a faɗe shi ma ana jin daɗi ba, ko kuma bai kamata shi malamin ya kafa hujja da Kan'ana da Annabi Nuhu da zai ce Annabi Nuhu ɗansa ya masa abin nan.
Gaskiya ne. Mm. Ba daidai ba.
Wannan kuskure ne.
A to ai sai aka kafa ga Annabi Ibrahim da Annabi Ismail. Tunda shi annabin Allah ya shi kuma annabawan Allah.
To ka gani, don haka mutum ba zai kafa hujja da kuskure ba.
Eh, ƙwarai.
In abu ya wuce na kuskure, sai dai in ta gagara ya yi iya nasa, to wannan ne sai ya ce to na barwa Allah Maɗaukakin sarki.
Mm. Yawwa, sai bar ma Allah.
Amma mutum ya tashi yana ta wa'azi a waje, an san shegwa ne a gidan rediyo, an san shegwa ne a gidan TV, amma gidansa matarsa bata iya hukunce hukunce sallah, bata san ahalari ba, bata san Izziya, bata san risala ba, bata san abin nan askari ba, bata yi karatun fiqh, bata yi karatun hadisi, bata san Bulugul Maram, bata san arba'una hadis, bata san usulul thalatha. Waɗannan abubuwa ne masu muhimmanci da ya kamata a ce matar malam ma ya kamata ita ma ta zama malama.
Kamar yadda suke cewa matar soja soja ce.
Kaga soja ce.
Eh.
To in a duniyance ne ta iya muzurai, me yasa matar malam ba za ta iya ba da darasi ba?
Gaskiya. Kaga kuma sabanin masu kuɗi, za ga da yawan matan masu kuɗi su ma suna ɗan wani abu.
Ka gani, sun iya miƙe ƙafa.
Eh, gaskiya ne.
Saboda me? Saboda an sake musu. To ya kamata malamai su ma su zama masu barin ko fara karantar da iyalansu, sannan kuma ɗalibai su kuma su ji tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Duk alkhairi da ka tafi ko shekara nawa kai, ya zama manufarka shine gida.
To ai
Manufarka ita ce gida.
na'am.
Wata rana za a koma, don babu inda ya kai gida daɗi.
Allahu. Mm.
Babu inda ya kai gida daɗi. Duk daɗin da ya ji a waje to wani ɗan lokaci ne.
Allahu akbar.
Kuma babu wanda suka san muhimmancinsa sai a inda yake raye.
Gaskiya ne.
Ba wanda ya san muhimmancinsa sai inda yake raye.
Mm.
Kuma daɗi baya nuna yawan kuɗi ko kwana a AC, ko ba haka ba?
Mm.
Daɗi da jin daɗi yana nuna yarda da halin da kake ciki.
Na'am.
Shi yasa za ga mutum yana kan keke amma kuma ya yarda da cewa shi yana cikin jin daɗi.
Na'am.
Don haka sai mutum ya koma garinsu ya kuma kaddara cewa duk abin da ya faru da shi in dai akan hanyar Allah ne, to wannan ya yi jihadi, saboda karantar da al'umma jihadi ne.
Allahu akbar. Na'am. Mm. Mm.
Haƙuri akan cutar wanda za su yi shi ma jihadi ne.
Mm.
Sannan akwai fagage da yawa wanda kuma zai amfana, kuma Ubangiji ta'ala zai iya buɗa masa a rayuwa sai ya samu duka biyu.
Ta inda bai tsammani ba.
Ma ahsana ad-dina wa dunya idza ijtama'a wa aqbaha al-kufra wal iflasa lirrajuli.
Na'am. Allahu akbar.
Sai ya zama ya samu duka biyu in ya nufi Allah da karantarwansa, sai Allah madaukakin sarki ya bashi duniya da lahira. Allah madaukakin sarki ya datar da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa kuma saƙon ya isa zuwa ga waɗanda ake so ya isa ka gare su.
Na'am.
Kaga ta mala, a gurguje kafin mu shiga gaba ta gaba cikin kissar Annabi Ibrahim, ka bani amsan tambayan nan da ne maka, la ta'budu shaytan.
Na'am. Na'am.
Inna shaytana lirrahmani, inna shaytana kana lirrahmani asiya.
Kana lirrahmani asiya.
Wato ga mutanen shi wasu suna bauta ma gumaka, wasu suna bauta ma ainihin taurari.
Taurari.
Amma kuma sai ce kar a bauta ma shaytan.
Kar a bauta wa shaidan.
Na'am.
Abu na farko, amsa ta farko shine saboda shaidan ne ya yi musu umarni da su bauta wa waɗannan abubuwan.
Da haka biyayyan nan da suka yi.
Biyayyan shaidan suka yi, wahayin shaidan suka bi, ba wahayin Ubangiji ta'ala ba.
To. Na'am.
Wahayi irin na banza wanda Allah maɗaukin sarki ya jarrabi mutane da shi ta hanyar shaidan.
Allah ka tsare mu. Mm.
Sai ga mutum yana da nasibinsa na bin shaidan ko rabonsa na bin shaidan cikin waɗansu al'amura.
Na'am. Na'am.
Don haka wannan shine abu na farko. Abu na biyu sai ya ce me yasa zai bauta wa shaidan?
Na'am.
Saboda me? Saboda yana masa da'a. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
Na'am.
Ba kun kasance idan sun muku umarni kuna bi ba?
Na'am.
Sai ya ce eh. Sai ya ce fatilka ibadatuhum.
To.
Wannan shine musu da'a, shine bauta musu.
To. Na'am.
Duk wani wanda zai umarni a cikin sabo, a cikin abin da ba Allah madaukakin sarki ne da manzon sallallahu alaihi wasallam ko da manzannin Allah, cikin abin da ya saba wa saƙon annabawan Allah, Tunda mu yanzu muna magana ne akan dukansu.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Ko? Muna magana yanzu akan Annabi Ibrahim, sai muna cakubawa da sauran annabawan, saboda dukansu abu ɗaya ne.
Ƙwarai. Ya ƙwarai. Ƙwarai.
Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa rusulihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi.
Wa kutubi. Min rusuli. Na'am.
Wannan shine musulunci.
Allahu akbar.
Ba ma bambance tsakanin ɗaya daga cikin manzannin Allah madaukakin sarki. Shi yasa duk wanda ya ƙaryata annabi ɗaya ya ƙaryata dukansu.
Allahu akbar.
Saboda haka duk wani saƙo da suka kawo to dole a bi su. Sannan kuma duk wani wanda ya yi da'a wa wani Allah to ya bauta wa wancan ɗin wanda aka masa da'a cikin bin umarnin Allah madaukakin sarki.
Allah ka tsare mu. Na'am.
Allah madaukakin sarki ya datar da mu, ya kiyaye mu daga sharrin shaiɗan.
Na'am.
Na'am.
Malam Umar, za mu so mu ƙara samun ƙarin haske domin kamar yadda muka sha faɗa dai shi shirin namu daga hasken annabta ne.
Na'am.
Duk wani abu da muke ganin akwai buƙata a ɗan haskaka shi, mukan so a haskaka shi.
Hasken annabta. Eh.
Annabi Ibrahim lokacin da yake tattaunawa da mahaifinsa ya jawo hankalin shi da ya bar bautan wani abu wanda ba Allah ba.
Mahaifinsa.
Sai ya ce, ya abati inni akhafu an yamassaka azabun minar Rahman fatakuna lishaitani waliya.
Na'am.
Wato inda iskali yake a nan, Annabi Ibrahim yake cewa ina ji maka tsoron kada azaba ya same ka daga sarki mai rahama.
To.
To Allah mai rahama kuma ya azaba? To yaya abin yake? Ƙara mana haske a nan malam.
To hasken da zan ƙara shine ai Allah Maɗaukakin sarki ya fi so ya sifantu da sifar rahama da tausayi. Sannan kuma manufar Ubangiji ta'ala a cikin bayinsa shine su bauta masa su shiga aljanna.
Na'am.
Ba manufarsu wajen halittansu shine su bijire masa su kangare wa hanyarsa don ya azabtar da su ba.
Da hakan aka taya siffanta sai a siffanta shi da rahama.
Da rahama. Don haka sifanta shi da ya yi a nan da rahama yana nuna cewa Ubangiji ta'ala yana jin tausayin baban Annabi Ibrahim.
Na'am.
Shi ma Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yana jin tausayi, yana so Allah ya ji kansa.
Allahu akbar.
Saboda haka sai Allah maɗaukin sarki ya sifanta kansa da sifar rahama. Wannan mai rahamar wanda manufarsa a rayuwa, manufarsa a halittar mutane ba wai ita ce kawai ya halicce su don ya azabtar da su ba.
Allahu akbar. Azabar ya halaka su ba.
Wannan shine ya kamata a ce ka bauta masa. Don haka shi ma mai da'awa kaga bai kamata manufarsa ta zama mutane ya rinka kai su wuta kullum, ya rinka kai su wuta kullum, ya rinka kai su wuta, wanda ma ba ma shine ya halicci wutan nan ba ko aljanna.
Allahu akbar.
Wuta da aljanna Ubangiji ta'ala shine ya halicce su. Sannan kuma Allah madaukakin sarki baya so mutane su mutu ba su yi imani da shi ba.
Allahu akbar.
Sannan kuma annabawan Allah su ma suna jin haushi su ga mutum ya mutu bai yi imani da Allah ba.
Allahu akbar.
Wannan shine hasken da zan kara akan wannan.
To Allah ya ƙara, Allah ya saka da alkhairi. Ni kuma akwai wani abin da na hararo bayan wannan wanda ka hararo game da abin da ya shafi tarbiyya.
Na'am.
So da yawa zaka ga mahaifi idan yana ma ɗan shi faɗa sai ka yana cewa kai kaza, idan ba kai ba zan iya karya ka, zan iya tsine maka, zan iya maka kaza.
Eh.
Madadin ya ɗauki uslubi irin na annabawa, ni fa ina son ka, so nake ka zan mutumin kirki, fa so nake yi idan wannan, idan kai ka bar kaza ribar ka ne.
Annabawa. Ribanka ne. Eh.
So kaga wannan uslubi ne na annabawa da mutanen kirki.
Annabawan Allah.
Lokacin da suke so su isar da wani sako, to sukan siffantu ne da siffa na ƙwarai, ba siffa ta ghilza ba da tsanani da fushi da cutarwa.
Na ƙwarai. Eh. Haka ne.
Yawwa.
Wannan shi zai sa a karɓi abin da suka zo da shi sosai.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Wannan shine ad'alil qabul.
Na'am.
Akan a ce kawai yana zuwa ya fara yin uslubi ko tsari ko wani wata magana haka mai kaushi. Wannan sai ya sa su mutane ba za su karɓi abin da ya zo da shi ba.
Na'am.
Na'am.
To algabata malam, bayan Annabi Ibrahim ya yi ta tattaunawa da mahaifinsa, Allah maɗaukin sarki ya labarta mana irin martanin da shi baban Annabi Ibrahim ya mayar mishi nan take.
Na'am.
Ya ce, aragibun anta an alihati ya Ibrahim. Kaga a can shi Annabi Ibrahim da ya tashi sai ya saka ya sunan mahaifinsa saboda shi ne a sama.
Na'am.
Amma nan mahaifin kaga sai kira sunan Annabi Ibrahim.
Ya ce masa Ibrahim.
Yawa, saboda ya cancanta tunda shi ne babba a wannan ɓangaren.
Shi ne babba. Haka ne.
Shi baban girman shi na nan na dattijo.
Yana nan a baba ko da arne ne.
Eh, ko da ku arne ne, wato wanda ba musulmi ba.
Kwarai. Yanzu haka akwai wanda suke raye ai a ƙasashe daban-daban.
Na'am.
Kaga mahaifi ba musulmi ba, 'ya'yansa kuma musulmai.
Allahu akbar.
Kuma suna zaune gida ɗaya, ba wanda ya kashe wani.
Babu.
Tausayi na duniya da rayu mu'amala irin ta duniya ana nan ana yi.
Amma abin da ya shafi addini.
Duk da cewa akwai kuskure da yawa wanda waɗansu suke faɗawa, kaga suna raye da waɗanda ba musulmi ba, 'yan uwansu na jini ba sa kiransu zuwa ga addini.
Wannan ai bayani ya gabata ka haskaka mana.
Sosai. Na'am.
To alga ta malam, nan wahjurni maliya. Lokacin da Annabi Ibrahim ya gama wa'azi, baban shi ya yi barazanar ainihin ya nisance shi.
Nisance shi.
Kaga wani yana nuna ashe irin matakin da wasu iyaye suke ɗauka idan ɗansu ya saba musu, ce za su kore shi a gidan ko ka bar min gida, ashe ba asali ba ɗabi'a mutanen kirki ba ne.
Na'am. Ba su Allah.
Domin kaga subhanallah,
Su ce Allah ya tsine masa misali. Akwai wanda suke tsinuwa wa 'ya'yansu bayan sun yi muhawara da su ko sun tattauna.
subhanallah.
Wani lokacin kuma za ka samu ma 'ya'yan nasu fa sun zo musu da gaskiya ne. To kaga idan ya auna tsakaninsa da Annabi Ibrahim da babansa, sai ya ga cewa shi yana matsayin baban Annabi Ibrahim, wanda ba matsayi ne mai kyau ba sosai.
Subhanallah. Kwaran gaske.
Ballantana kuma a ce wani lokacin faɗa ne kawai fa faɗa akan wani kuskure wanda bai kai ya kawo ba, sai mahaifi ya rinka magana haka mai tsanani ko ya kori ɗan daga gida, wanda da yawa daga cikin abubuwan da suke faruwa musamman akan mata yana faruwa ne ta hanyar koran mutane, koransu da iyayensu suke da gida, su ce su kore su saboda sun musu laifi ko saboda sun yi laifi.
Na'am. Zafi. Subhanallah. Subhanallah.
To wannan abun sai ya sa yarinya ta fita waje ta zama karuwa, ta zama lalatacciya. Allah maɗaukin sarki ya sauwaƙe.
Na'am.
Wanda inda kana jin labaransu da suke faɗa akan sabuban kasancewansu a cikin wannan yanayin, za ka samu duk tsanani ne, tsanani ne na iyaye, wanda wannan ɗin baya daga cikin usulubi mai kyau.
Za ga kwa musu auren dole ko an tilasta su ko Allah ka tsare mu.
Allah ya kiyaye.
Amin malam. To Allah ga wata malam, akwai ka tsokano min wani abu da ya daɗe yana mun kaikai a cikin zuciyata, shine mutum kalmomi masu muni wanda iyaye suke ma 'ya'yansu.
Na'am.
Akwai wani babban malami a cikin garin Madina, ko kuma in ce a ƙasar Saudi Arabia.
Na'am.
Zan ce mishi babban malami a irin matakin shi. A malam, ko kuma in ce Sheikh Abdullah Ba Ni'ima.
Na'am.
Na san mai yiwuwa ka san da shi, wanda asali yaro ne wanda baya jin magana. Ya je mahaifin shi ya aike shi ya tafi makaranta, madadin ya je makaranta ya je ya yi sha taba, ya je kogi da sauransu. Da ya dawo sai uban ya yi mai mummunan kalma, ya ce Allah ya karya ƙashin bayansa.
Subhanallah. Na'am. Subhanallah.
Aka wayi gari Allah ya anshi wannan addu'ar. Allah ya karya ƙashin bayan shi bayan ya je ya faɗa ruwa. Yanzu yana nan yana raye, babu wata gaba take aiki a jikin shi sai dai ainihin sai dai ya yi magana.
A jikinsa sai magana.
So kuma alhamdulillah irin akwai manya-manyan tashoshi irin Ikra da sauran wasu tashoshi sun tattauna da shi karan kan shi wannan bawan Allah, sun tattauna da uban akan hatsarin mummunan kalma ga ɗa.
Shi kansa yana faɗa, mahaifinsa ma yana ta faɗa. Kuma mahaifin ma na ga wani shiri da aka yi wanda mahaifin yana nadama. Yana nadama saboda makomar abun ba ta da daɗi.
Dole dole. Subhanallah, subhanallah,
Sau da yawa iyaye suna samun makomar yaransu mai muni saboda bakinsu.
subhanallah.
Sai ka ga Allah maɗaukin sarki ya amsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kar ku yi addu'a wa 'ya'yanku.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan kuma ya ce mummunar addu'a akan 'ya'yanku.
Wato mummuna addu'a kenan.
Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce addu'ar uba akan 'ya'yansa karɓaɓɓiya ce.
Sallallahu alaihi wasallam. Kuma wani abun lura akan makalla, ita addu'o'in iyaye ba su da buƙatar sai sun yi wani salatin annabi ko sun kwana suna sallah ko sun yi wani azumi ko sun soke alkur'ani.
Na'am. Eh. Ko da wasa ko a lafazi.
Ko da wasa haka kawai babanka ya ce Allah ya maka albarka sai ka kai albarka, ko kuma ya ce Allah ya tsine maka, ko kuma je ka ka gani.
Eh. A sosai. Allah ya sauwaƙe.
Allah ka tsare mu.
Amin amin. Wannan yana da girma.
To gaskiya kamata iyaye su lura da waɗannan abubuwa sosai kamar yadda malam ya yi mana ishara, saboda iyaye suna da daraja.
Ƙwarai. Na'am.
Mafi yawancin duk mutane da sun yi albarka, to za ga akwai ta'asirin addu'ar iyayensu.
Tasirin iyaye.
Haka nan waɗanda ga sun lalace, za ga akwai ta'asirin addu'ar iyaye. To Allah ka tsare mu.
Tasirin iyaye. Amin amin.
Algawata malam, bayan baban Annabi Ibrahim ya yi mai wannan magana, Annabi Ibrahim bai yi fushi ba, ya yi gunguni irin abin nan da yara, wasu yara marasa tarbiyya suke idan iyayen sun sai gana
Na'am. Eh. Na'am. Suke sun musu faɗa. Eh.
shani Ibrahim bai yi wannan ba, sai amfani da wata kalma mai daɗi.
Na'am. Eh.
Qala salamun alaik
Na'am.
sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya.
Innahu kana bi hafiya.
To ni tsokacin nake so in maka ko kuma kai mana shine kalmar salam.
Na'am. Na'am. To.
A wannan zamanin namu, idan kana shiga duniyar ranar gizo wajen Facebook ko WhatsApp ko abin nan, hanyoyin tawasul a tsakanin mutane, za ga wani in zai yi magana sai ka ji ya rubuta salam,
Na'am. Na'am.
wani kuma sai ya rubuta SLM, wani kuma ya rubuta assalamu alaikum.
To.
Ni dai gaskiya Na fi jin daɗin mutum ya ce mu assalamu alaikum.
Na'am.
Ba na ganin cikar sallama mutum ya ce salam ko kuma ya sa SLM.
To.
To na san 'yan mata da samari da dattawa masu kallon mu za su so su ɗan ji amsan wannan tambayar.
Har malamai, ai akwai malamai a Facebook.
To har da malamai. Na'am.
Yawwa, da su Twitter da sauransu da su Tugo.
Na'am, na'am, akramakallah.
To yanzu dai mun zo lokacin zamani na ko mun sauko zuwa ga zamanin mu kenan.
Dama ai shine sirrin sirrin hasken shirin namu gaba ɗaya.
Za mu amfana daga hasken kissar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam.
Na'am.
Abin da ya fi cika shine mutum ya sallama cikakke, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am.
Amma idan ya yi salam shi ma ai sallama ne.
Ni fa da bana amsa alga ta mana.
Kuma salam, salam, tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam.
Mutum ya ce min salam. A kwaran gaske.
Haka Allah madaukakin sarki ya ce gaisuwan mutanen aljanna shine su ce salam, salam, salam.
Allahu akbar Allah.
Ma'ana kenan yanzu inda zan same ka in ce maka Malam Shu'aib salam, to na maka sallama.
Na'am. To ɗan cika mana ka ɗan ƙarasa.
Ai abin da nake nufi da idan ka ce assalamu alaikum, ai alaikan nake nufi.
To da haka dai kalmar salam sallama ce cikakkiya.
Tunda na ganka sallama ne cikakke, wanda ya maka a Facebook ka amsa masa wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Idan mutum ya ce maka salam to ka amsa mishi.
Na'am, ka amsa masa. Ya ce salamun alaik, kuma tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam.
Na'am, na'am, na'am. Salam.
Ranar tashin kiyama wannan shine gaisuwan yan aljanna.
To alga ta malam, SLM fa wani zai ga zai rubuto maka ko sai rubuta maka SLM. To shi kuma fa?
To ban da shi ba, dan seconds inda zai ɗauka kawai na rubuta salam, ai ya kamata ya cika ta, saboda ba kowa ne zai gane wannan ba gaskiya tsakani da Allah.
To na'am. Ne gaskiya ne.
Wannan shine. Saboda haka abin da ya kamata shine idan mutum zai rubuta sallama, alal akalli mafi daraja ta ƙasa shine rubuta salam.
Na'am. Salam. Na'am. To Allah ya saka da alkhairi.
Wannan shine. Na'am.
Kuma wannan ya tuna min hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wata ne yana zuwa da sahabban shi, sai wani sahabi ya zo ya ce assalamu alaikum.
Na'am. Na'am.
Sai manzo Allah ya ce 20. Wani ya zo ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Manzo Allah ya ce 20. Wani ya zo ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa barakatuh.
Sai manzo Allah ya ce 30. Bi ma'ana gwargwadon tsawon sallamar ka, gwargwadon samun ladanka. Da haka salam sallama ce, amma dai ladanta lada 10 ne.
Sosai. Sallama ne.
Amma idan mutum ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah ya samu ƙari.
Lada 10. Wa barakatuh.
Idan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya samu da, na'am.
Wa barakatuh. Sosai.
Da haka amma dai ita kalman SLM ba daidai ba ne.
Ba sallama, ba sallama ba ne.
Na'am. Da haka ina da dama idan mutum ya rubuto min SLM kada in amsa mai.
A'a, ka gyara masa dai.
To in ya to yana to yayi yayi.
Ai duniya da kowa ana fushi da kowa, Allah shiga gafarta malam.
Allah ya saka ya to ka san mu yan jarida ne, ma'aikatan gidan talabijin ne.
Ka gyara masa. A dukan mu dai gashi kana ta jan hadisi, Allah gafarta malam.
A to Allah ya sa Allah yayi Allah al-musta'an, Allah ya datar da mu.
Amin, amin ya rab.
Na'am, na'am. To Allah gafarta malam, akwai magana Annabi Ibrahim bayan ya ce salamun alaik sai ce sa astaghfiru laka rabbi, zan nema maka gafaran Ubangiji na.
Na'am.
Baban shi ba musulmi ba ne. To da haka ashe yanzu ko da mutum ya zama ba musulmi ba ya halasta a neman mishi gafara ko da ya mutu. Mutum la qaddar Allah, ba ma fata a ce baban shi ba musulmi ba ne ya mutu kafiri, ya halasta ya ɗaga hannu yana neman mishi gafara ko ba haka al'amarin yake ba?
To wannan a matakin farko ne tsakani da Allah.
Na'am.
Allah maɗaukin sarki ya ƙarisa mana kissar.
Na'am.
Allah maɗaukin sarki yake faɗa, yake cewa wa ma kana istighfaru Ibrahima li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyahu falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu.
Wa'ada. Na'am. Na'am.
Ba istighfari da neman gafaran da Annabi Ibrahim yayi saboda alkawari ne da yayi wa Allah.
Na'am.
Yace sa'astaghfiru laka rabbi, alkawari ne da yayi wa babansa.
Na'am. Na'am.
Amma daga baya da Ubangiji ta'ala ya faɗa wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam cewa ba zai yi abin na istighfari wa mushriki ba, kuma babansa mushriki ne, duk da cewa babansa ne amma mushriki ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
To sai Allah madaukakin sarki sai ya gaya masa wannan hukuncin, shikenan tabarra'a minhu, ma'ana kenan ba zai sake masa istighfari ba.
Allahu akbar.
Dan haka wanda ya mutu akan wanda ba a musulunci ba, ba a nema masa gafara ba, dan babu wata gafarar da Ubangiji ta'ala zai masa tsakani gaba ɗaya a rayuwar lahirarsa.
Kafirci ba a neman mishi gafara. Tunda ya riga ya mutu akan kafirci.
Inda ya riga ya mutu an zare masa rai, shikenan hujja ta riga ta tsayo a kansa. Ba lokacin da yake raye ga musulmai nan, ga waɗanda suke kiransa zuwa ga addini yaƙi, to in ya riga ya mutu babu wata addu'a ta kirki da za a masa.
Na'am. Allah ya gafarta mana. Hakikatan malam mun fa'idantu da waɗannan bayanai naka, sai dai mu ce Allah ya saka maka da alkhairi, kuma Allah maɗaukin sarki ya sa wannan saƙo ya kai inda muke so ya kai.
Na'am.
Masu kallon mu da sauraron mu, Malam Kabiru yana nuna mana lokaci yayi, dole in tattara inawa inawa in tsaya a nan.
Na'am.
Alhamdulillah, Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon kai ƙarshen marhala ko kuma mataki na farko na rayuwar Annabi Ibrahim tsakanin tattaunawar shi da mahaifinsa Azara.
Mahaifinsa.
Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, sa'an nan godiya gare ka Malam Umar Abdullahi Sade, Allah biya ka da gidan aljanna.
Na'am.
Da fatan masu kallon mu da sauraron mu sun ji daɗin shirin namu. Ina yin amfani da wannan dama ina muku sallama irin ta addinin musulunci, sai idan Allah maɗaukakin sarki ya sa mana rayuwa za ku ji mu a mako mai zuwa inda za mu ci gaba da tattaunawa akan mataki na biyu cikin matakan da Annabi Ibrahim ya bi a da'awarsa. Ina barin ku cikin kiyayewar Allah da kulawarsa. Ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga manzanni wanda ilahu kai su madubaina, sun sha jarrabawa daga gunka gwani mahalicina, sai ko ka gwada kai ɗaya ne mafakar su dare rana, da kwasan ka fake gunka da ɗai ba su kasa haiwa ba. Kowarsa kire shi dan ganye za ya ga saɓani, in ban da ta'ala ban san mai share hawaye ba.